Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa da ku. Kamun mu ci gaba, akwai wani ɗan bayani da zan maku. Ina masu buƙatar samun audio Hausa novel da suke kasancewa a WhatsApp? To, mun buɗe group na WhatsApp wanda kuma muna kawo littattafai daga na cikin wannan tashar ta Muradin Zuciya da kuma wasu sauran tashoshi. Idan kuna buƙatar shiga group ɗin, ku diba wannan number domin samun mu a WhatsApp ɗin. 08033481518, 08033481518. Insha Allahu duk wadda ta neme ni da wannan number ta WhatsApp, to za mu yi cikakken bayani da ita. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wata soyayyar kashi na 22. Duk da dunkulewar da suka yi wuri ɗaya bai hana Alkamis ɗago kan shaidu Biriyo ba. Ka taimake mu ka duba ka gani aljanan nan ko dai ta fice daga motar nan. Rio da ya haɗa gumi ta ko'ina, hannu ya sa ya rufe zufar goshin shi tare kuma kallon Alkamis. Amma Kamisu, Allah ya isa tsakanina da kai. Dama ka san yarinyar nan mai ya ce, amma kuma dan mugunta ka saka ni na shiga mota ɗaya da ita. Ka cuce ni, ka haɗa ni zama da ƙarfen ƙafa, ka buɗe mani mota, ka buɗe min mota in fice ni. Ka fita ni ka bar ni cikin masifa. In ka ga na buɗe motar nan to mun isa gida ne. Sannan kuma maganar an saka kama a masifa bata taso ba, domin kai ne wanda ka zuga ni muka zo garin nan domin neman aure. Kaga ka domin neman mata aure. Kaga ko ni ne ka cuta, tunda na ga yarinyar nan na lura kamannin su ɗaya da Fatima, jikina ya bani wannan yarinyar Fatima ce. Alkamis ya karasa magana tare da yin ƙarfin hali ya leƙa inda kuma Fatima ke zaune. A kwance ya hango ta bacci ya ɗauke ta. A jiya zuciya sauke tare da tayar da motar. Wai da kansa da haka, wai da ƙasan da haka dai, amma ka amince aka ɗaura. Oke, wai duk da ka san da hakan kuma ka amince aka ɗaura maka aure da aljana. Alkamis, ka cuce ni da ka bari ma na tsoma kaina cikin wannan harkar. Alkamis ko dai bai bi ta kanshi ba, ya fizgi mota suka fita daga karkarar domin bai san ma yadda za ta kaya ba in Fatima ta farka. Abu ɗaya ya saka ma ran shi shine ko da Fatima aljana ce ba zai taɓa sakinta ba, domin yadda yake jin soyayyarta in ya rasa ta zai iya rasa rayuwar shi. Tun bayan ɓacewar su Fatima, Jauro suka koma cikin rigar labari kam ya bazu cewa sun aurar da ɗiyarsu ga mutanen birni, hasali ma dai basu san su waye ba. Abinka da rigar Fulani haka aka fara yi masu tofan alatsi ne akan sun siyar da ɗiyarsu ga 'yan yankan kai. Takanas matan riga suka wanke kafa suka zo har gida suka tsutsula ma inna habaici da Allah wadai na abin da suka aikata. Tun bayan ficewar matan mahaifiyar Fatima ke faman kuka ita da kanwar Fatima ɗin, a haka har Jauro da ya tarar da ita. Abin da bai taɓa ba sunanta ta ji ya kira, ɗago kanta ta yi da kuma jajayen idanunta tana mai goge hawaye. Na san kina cikin baƙin cikin abin da danginki da kuma mutanen gari suka zo har gida suka yi maki. Na yi wannan abin ne ba don komai ba sai domin gyara rayuwar Fatima. Shin kin manta da abin da ya faru a baya ne? A firgice ta dube shi tare da furta, ban manta ba, na roƙe ka mu bar maganan nan domin kuwa magana ta ƙare, Fatima dai ta yi nisa da mu yanzu. Shi yasa nake so ki kwantar da hankalinki, domin yaron nan bai bar rigan nan ba sai da ya rubuta min lambar selula da suke amfani da ita tare da rubuta mana kwatancen gidan shi a takarda. Ina mai tabbatar maki mun yi kuskuren aura mashi ita ne ba tare da bincike ba, amma mun yi haka ne domin ba mu da wata mafita. Ina mai sake jaddada maki ranar da suka cika mako 2 da tafiya a ranar za mu bi su birni domin mu ga inda suke a rayuwa. Jin wannan bayani ne na Jauro ya matuƙar faranta ran mahaifiyar Fatima, don haka ji ta ta samu rangwamen abin da take ji a cikin ranta. Matar da ke hawayen jini kuwa wata mahaukaciyar tsawa ce ta daka ma jaririyar da ke gefenta. Me ya dalilin da ya sa kullum in na bayyana sai na ganki a tare da waɗannan mutanen, ko a tunaninki za ki iya taimakon su ne? Babbakewa jinjira ta yi da wata irin dariya sannan ta cire kanta ta kalli matar. Abin da ya kawo ki nima shi ya kawo ni. Fansa na zo ɗauka, mummunar fansa ma a kansu.
Ho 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 ho, wato Jidda kun cika cikakkun mugaye, ita ma ɗiyar taku ta dawo gare ku ne domin ku ji a jikinku. Za mu haɗa ƙarfi ni da ita domin ɗaukar fansar da za ta gigita rayuwarku. Tana ƙarasa maganar wata kuma mahaukaciyar dariya suka kece da ita, ɗakin ne kuma ya fara girgiza, sai kuma wutar shi ta ɗauke jim kaɗan kuma ta dawo. Yazid, wallahi ina tsoron wannan jaririn cikin da aka ce mani wai ya ɓare, yanzu kuma lokaci ɗaya a ce wai ya tashi har na haihu, anya babu ƙullalliya a cikin wannan al'amarin? Jidda, wace irin ƙullalliya kuma? Ubangiji ya ba mu yaro wanda kuma muke matuƙar buƙata, amma ki fara wasu surutai na banza. Yanzu shiryawa zaki yi mu je asibiti domin duba lafiyarki. Ba don Jidda ta so ba kan haka ta haƙura ta shirya suka je asibiti. Shi kanshi likita ya gigita da ganin wannan yaron domin idanu ne da shi tamkar balan-balan. Ga wani irin rafkeken kai, kan shi ya fi ma jikin shi girma, nesa ba kusa ba kam. An tabbatar masu kuma da jaririn da Jidda ɗin duk suna kuma cikin ƙoshin lafiya. Ko da suka fito daga asibitin, kai tsaye gidan mahaifiyar Jidda ɗin suka wuce. Ganin Jidda ta shigo, washe baki ta hauyi domin a tunaninta jikin Jidda ɗin ne ya tashi, an maido ta gida ne a yi mata magani, ita kuma hanyar samun kuɗinta ta buɗe. Bayan sun gaisa, Jidda ta sako jariri daga bayanta tare da miƙa mahaifiyar tata. Na shiga uku. Jidda, yanzu kuma dan ba ku haihu ba sai ki je ki ɗauko wannan aljanin ki kuma ki riƙe shi a matsayin ɗa. Jidda, kauda mani fuskar shi, kada kuma ya sa in yi mafarki. Sai da Jidda ta bari ta kai aya sannan ta kwashe kaf abin da ya faru ta sanar da ita. Mantawa ta ma da siffar yaron, son kuɗi kuma ya rufe mata ido, ta ce babu inda za a koma da Jidda, gida za a barta har sai an yi suna. Babu yanda Jidda da Yazid suka iya. Haka suka haƙura, Yazid ɗin ya ɗauko ma Jidda duk wani abu da za su buƙata tare kuma da ba mahaifiyarta maƙudan kuɗi, sannan ya nufi gidan iya don ya sanar da ita. Kar ku so ku ga murna wurin iya, domin ita dama ta ce bata yarda ba wai cikin Jidda ya ɓare ba. A gaggauce iya ta shirya ta nufi gidan iyayen Jidda. 'Yan barka ne cike da gida suna ta tofa albarkacin bakinsu domin wasu magulmace da ke kawo su don su gane mai idonsu. Iya kuwa kallo ɗaya ta yi ma yaron, ta ji cikinta ya murɗa, wani zawo ya kutso kai. Ba shiri kam ta miƙa yaron ta shiga bayan gida. Ta jima a ciki kafin ta fito ta koma ɗakin. Dukkan wasu alamu sun tabbatar yaron nan jinnu sun shafe shi. Don haka za mu dage da kuma neman magani domin tun wuri sai mun kuma tashi tsaye. Magani ai yana buƙatar kuɗi, kuɗi za ku ba da, mu kuma mu nemo malamai da 'yan bori har sai yaron nan ya samu lafiya. Mahaifiyar Jidda ce ta faɗa. To shi kenan, za ni turo Yazid ɗin domin ya kawo kuɗi, nima kuma ta ɓangare na za ni fara neman maganin. Iya bata bar gidan ba sai ana gab da magariba. Jidda kuwa har ga Allah tsoron yaron take domin bata yarda ba cewa wai shi ɗin jininta ne. Ga yaron san bai yi kuka ba har yanzu, sai dai in ya kafe ka da ido yana kallo sai ka sha jinin jikinka. Maƙudan kuɗi Yazid da ya kashe domin shirya gagarumin suna na kece reni. Ranar suna yaro ya ci sunan mahaifin Yazid, wato Bello. Da sun san abin da zai faru ranar suna, tabbas da ba su shirya wani taron suna ba. Duk yadda mahaifin Jidda ya so hana taron sunan nan, amma sai da suka yi shi. Babu yanda ya iya, haka kuma ya haƙura ya bar masu gidan. Jidda kuwa an sha kyau na ƙarshe ma kau, ana ta zuba ƙamshi, sai fara'a ake ganin kuma gida ya cika da 'yan biki. Mutanen unguwa kuwa ganin irin abinciccikan da aka shirya da kuɗin da aka kwashe yasa aka kashe yasa suka ce wannan banza ba za ta wuce su ba, dole ne su zo su ci banza. Wata makwabciyarsu ce ta shigo gidan tana kuma ta washe baki, musamman ma da ta hango har an fara raba abinci. Ba zato ba tsammani kawai ta ji an kece da wata irin mahaukaciyar dariya. Kallon taɓaɓɓiya mutane suka fara yi mata, da haka wasu dangin Jidda ma ganin za ta ɓata musu taro yasa suka yi kanta. Babu zato babu tsammani suka ji ma sun hau oke suka ji su ma sun hau babbaka dariya har da hawaye. Kafin ka ankara gida ya haukace da mahaukaciyar dariya ta kowane ɓangare, mata sun hau babbaka dariya, wasu ma kuma har da hawaye. Turƙashi.
Bari mu koma wurin su Alkamis. Bayan magariba su Alkamis ɗin suka iso gida, ana tsaye da mota Riyo ya fito tare da sauke tagwayen ajiyar zuciya. Yana mai jifar Alkamis da kallo, ka jefa ni cikin masifa. Alkamis ko leƙawa yi don ganin ko Fatima ta farka, sai gani ya har yanzu barcin dai take yi. Kamisu, daga yau babu ni babu kai. Kada ka kuskura ka sake nema na muddin kuna tare da yarinyar nan, domin ni ban shirya faɗa da aljannu ba. Yana gama magana ya fice daga gidan tamkar zai tashi sama. Babu yadda Alkamis ya iya, haka ya ɗauki Fatima ya shiga da ita ya kwantar da ita a falo. Gefen ta ya zauna yana jin duk wani abu da ya faru a baya yana dawo mashi ɗaya bayan ɗaya. Motsin da ya ga ta fara ne ya sanya gaban shi ya wata irin mummunar faɗuwa. Wasu yawun wahala ne ya haɗiye ji kake yi muƙut. Miƙewa ta zaune tare da nufar inda Alkamis ɗin yake. Gaban shi ta durƙusa tare da fara magana cikin muryar da ta saka Alkamis zare ido. Bayanan nan tashin hankali ya sauka a fuskar shi. Dan Allah ka yi haƙuri, kuɗin da ka buƙata ne ban samu ba sai yanzu. Kada ka rabu da ni, kada ka ce za ka juya min baya. Mutuwa zan yi. Daskarewa Alkamis ɗin ya lokaci ɗaya jikin shi fa ya fara kyarma. Tamkar mazari, domin abin da ta gama faɗa Fatima ce kaɗai ke faɗa mai shi irin shi. Bai sake tsinkewa ba da al'amarin ba, sai da kuma ya ji Fatima ɗin ta kece da dariya tare da furta, Ka amshi kuɗin domin su ne na zo in kawo maka. Hannunta ya kalla nan ya yi tozali da kuɗi. Watsa mashi su ta yi a fuska tare da shigewa uwar ɗaka tana dariya. Alkamis kuwa duk da sanyin AC da ke tashi, amma wani gumi ne ke wanke mashi jikin shi. Tamkar kazar da ƙwai ya fashe mawa. A ciki haka Alkamis ya miƙe ya nufi ƙofar fita. Abinci ya je ya samo masu tare da siyo ma Fatima kayan sawa, domin kuwa ya san ya ɗebo ruwan dafa kanshi, kuma ko da zai rasa ran shi ba zai taɓa sakin Fatima ba. Ko da ya dawo zaune iske ta takure a saman kujera tana rarraba idanu. Sallama ya ta ɗago kai tana murmushi, abinci ya kuma buɗe tare da buƙatar ta sako su ci. Sallah zan yi, shin kai kayi kuwa? Shiru yayi domin kuwa yau ita ce rana ta farko da mace ta fara tuna mashi cewa bai yi sallah ba. A tare suka gabatar da sallah tamkar ba Alkamis ba, wai yau shine wai da yin sallah akan lokacinta. Abincin ya ɗauko masu tare kuma da miƙa mata kayayyakin da ya siyo mata don ta kai ɗaki ta shirya su. Bayan sun gama cin abinci ne wani irin kuma abinci ne ya fara wani irin barci ne ya fara fisgar Alkamis. Fatima kuma ɗaki ta faɗa ta bar shi nan yana ta gyangyaɗi. Saurin miƙewa ya sakamakon jin ana kokowa a ƙurya. Kururuwar Fatima ya jiyo tana kira sunan shi. A guje ya afka ɗakin, sai dai abinda majigin idanun shi suka hasko mashi tuni ya ji kafafun shi sun kasa ɗaukar shi. Ba shiri ya silale ƙasa, zuciyar shi na bugawa da sauri. Idanun shi ya rumtse, jikin shi na wata irin kyarma tamkar mazari. Farida ce da Fatima ke cin uwar kokuwa dukkansu cikin wata irin mummunar kama mai abin tsoro. Wata irin dariya Fatima ta sanya kafin kuma ta yi ɗif ta ce, Farida kenan, na fi ƙarfinki kamar yadda na ga bayan rayuwarki a yanzu ma haka na fi ƙarfinki. Fuska cike da damuwa Farida ta ce, Fatima, ban zo akan wannan ba, na zo ne domin mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mu ɗau fansa akan Alkamis, mu ruguza rayuwarsa da farin cikinsa. Tsawa Fatima ta daka Farida ɗin kafin ta ce, ke kin isa, wace ce ke? Ai ɗaukar fansa akan Alkamis ta Fatima ce kawai, babu sa hannun wani banza a ciki. Alkamis da ke dunƙushe a ƙasa kasa magana yi, wai yana zaune ake wai tattaunawa ganin bayansa, amma babu yadda ya iya, shi kam ya shiga uku. Wata irin shaƙa Fatima ta kai Farida nan kam suka dinga abubuwa tamkar me na tsoro ma, suna tashi sama suna dawowa. Yau shi kam Alkamis ya ga lukutar masifa sosai ganin idanunsa kam. Sai da Farida ta ci wuya sannan ta ɓace, ita kuwa Fatima ta sulale ƙasa somammiya. Da sauri Alkamis ɗin ya iso wajen tare da kuma ɗaga kanta ya ɗora a cinyarsa yana shafa kanta kafin kuma ya ɗauke ta ya ɗora ta akan gado. Shi ma ya zauna bakin gadon yana mai ƙare mata kallo. To masu sauraro duka ina ga bari mu dakata a nan sai idan Allah ya kai mu. Za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wani lafiya.